Har yanzu gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf da mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso ba su ce uffan ba game da batutuwan da ke zuwa suna dawowa, musamman na batun sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Amma a 'yan kwanakin nan an je gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da na jihar Filato Caleb Mutfwang na maganar cewa atafau suna nan cikin jam'iyyarsu ta PDP, ba za su je ko ina ba. Wannan raɗe-raɗi na zuwa ne bayan da gwamnan jihar Delta na jam'iyyar PDP Sheriff Oborevwori da mai gidansa Ifeanyi Okowa suka sanar da sauya sheƙa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. To sai dai su ma a APC ba a bar su haka nan ba. An jiyo jita-jitar cewa gwamnonin jihohin Kebbi da Yobe na shirin ficewa daga APC, zargin da ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka fito ƙarara suka musanta. Wannan dambarwar na zuwa ne yayin da guguwar kakar zaɓen shekarar 2027 ke ci gaba da kaɗawa, da kuma zargin shugaba Tinubu da yunƙurin jefa 'yan adawa a aljihunsa. Zargin da fadar shugaban ƙasar ta fito ta musanta, tana mai cewa duk wanda ya koma APC ya koma ne bisa raɗin kansa. Ya kuke ganin za ta kaya a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.
DW Hausa.